CP Sanusi Buba ya umarce ni da in wakilce shi a wannan gagarumin hole na ƙarshen shekara na dukkan al'amuran da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi tun daga farkon Januwari zuwa Disamba. Kuma yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu, yana ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu a wannan shekara ta shekara ta 2021, cewa an samu sauƙi a yawan laifuka da ake aikatawa idan aka haɗa wannan shekarar da shekarar da ta wuce bara. Sannan mai girma kwamishinan 'yan sanda wanda ya samu mukami na AIG yana matuƙar godiya ga babban sufetan 'yan sanda na ƙasa akan wannan ɗaukaka da aka yi masa, promotion, ƙarin girma da ya samu zuwa Assistant Inspector General of Police, kuma ya yi alkawarin zai ci gaba da aikin da aka san shi da shi na gwarzantaka da jarumta akan wannan yaƙi na 'yan ta'adda da ta'addanci da dukkan ma wani aikin laifi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan ya yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan irin ɗawainiya da ƙoƙarin da yake yi da gudunmowa da yake ba wa wannan runduna, ba ma 'yan sanda kaɗai ba, har da sauran jami'an tsaro a jihar Katsina. Ya yi wa kuma godiya ga sarakuna guda biyu da muke da su masu alfarma, da Sarkin Katsina da na Daura, akan irin shawarwari da suke bashi da goyon baya da yake samu waɗanda ya taimaka mishi a samun nasarar da ya yi a jihar Katsina shekara 3 da ya yana aiki. Yana kuma godiya ga ilahirin al'ummar jihar Katsina da ku kanku 'yan jarida waɗanda kuka tsaya tsayin daka ba dare ba rana, kukan tsaya ku shirya rahoto akan irin abubuwan da rundunar 'yan sanda take gudanarwa. Ya yi muku godiya matuƙa akan irin wannan goyon baya da kuke bayarwa, kuma ya ce ku ci gaba da amfani da damar da kuke da ita na taimakawa Najeriya da 'yan ƙasar Najeriya domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa. A takaicen takaicewa, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina daga shekara 1 ga watan 1 Janairu kenan na wannan shekara zuwa yanzu da muke ciki yau 30 ga watan Disamba na wannan shekara ta 2021, mun yi nasarar kama masu laifi 999 waɗanda aka kama su a cikin laifuka 608 waɗanda aka yi mana rahoto. A cikin waɗannan laifuka 874 suna nan ana gudanar da a gabatar da su a gaban shari'a, an riga an kai su gaban shari'a. Sannan mun yi nasara a lokacin da muka kama 'yan fashi guda 157, waɗanda 145 daga cikinsu an riga an miƙa su a gaban kuliya, guda 12 daga cikinsu ne ake gudanar da bincike a kai. An kama masu garkuwa da mutane guda 65, sannan waɗanda kuma 63 daga cikinsu an riga an kai su kotu, biyu ana gudanar da bincike. An kama waɗanda suke harkar satar shanu da dabbobin mutane su mutum 244, daga cikinsu 230 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a, 14 daga ciki ana gudanar da bincike. A cikin wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda da ta'addanci, mun halaka, mun kashe 'yan ta'adda guda 38. Sannan jami'anmu 'yan sanda guda biyar sun rasa rayukansu a ƙoƙarin da ake na wannan yaƙi da 'yan ta'adda. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. 'Yan sandan kenan. An samu dabbobi guda 1,243. A cikin waɗannan dabbobi, 867 shanu ne, 352 tumaki ne, guda 24 daga cikinsu awaki ne, guda ɗaya kuma jaki. Sannan Mun yi nasara lokacin da muke yaƙi da fatattakar fyaɗe da aiki irin na masha'a a cikin jihar Katsina, inda muka kama waɗanda ake zargi da laifukan fyaɗe da lalata da 'yan maza, laifin luwaɗi guda 246. A cikinsu 195 an riga an gurfanar da su a gaban shari'a. A cikin kyasa-kyasai 195. Mun yi nasara, kowa ya san yadda jihar Katsina take, tana kan iyaka da jamhuriyar Nijar, kuma muna fuskantar barazana na yanayin safarar mutane zuwa ƙasashen waje. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ba ta tsaya a nan ba, sai da ta ceto waɗanda aka ɗebe su daga Najeriya za a yi safarar su zuwa Libya, daga nan a wuce da su ƙasar Turai, mutum 63 a cikin kyasa-kyasai guda huɗu da muka samu, wanda tuntuni mun ɗauki wannan kes mun miƙa wa hukumar NAPTIP wacce take da ofis a Kano a waɗannan kyasa-kyasai. Mun ƙwato motoci guda 20 waɗanda muke zargi na sata ne, waɗanda muka karɓa a hannun ɓarayi. An samu babura ga su kamar yadda kuke gani guda 18 waɗanda aka karɓa a hannun ɓarayin daji, suna nan. Sannan babban nasara kamar yadda kuke gani, a cikin wata 12 rundunar 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta yi nasarar karɓo bindigu 44 na AK-47. Ga su nan za ku iya irgawa ku gansu, kowace an mata lamba ta ma. Mun samu bindiga wacce ake cewa mai jigida, wannan kenan. Ana ce mata General Purpose Machine Gun, jigida gare ta, ratayawa ake, guda huɗu, ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sannan an samu harshashi gashi da kuke gani na wannan bindiga na AK-47 a 680. Sannan wannan harshashi da kuke gani, kwandala-kwandala da kuke gani, su ake kira anti-aircraft ammunition. Wannan yana da damar da zai iya harbo jirgin sama. Shi ma a jihar Katsina muka karɓa a hannun wani ɗan sawarya wanda yake ɗauka yana yin safara da waɗannan bindigu guda huɗu da kuke gani a anti-aircraft ammunition. Wannan kuma general purpose machine gun ammunition, su ma aka karɓa a hannun waɗannan ɓarayi. Akwai light assault rifle tana nan ita ma guda ɗaya. Akwai G3 rifle ita ma tana nan guda ɗaya. Akwai bindigun hannu waɗanda aka ƙera su da hannu guda 20, su ma suna nan a hannunmu, kuma muna gudanar da bincike. Mun ceto mutum 215 daga hannun waɗannan 'yan ta'adda waɗanda aka ɗauke su aka yi garkuwa da su. Tuntuni mun riga mun sada su da iyalansu tun daga farkon wannan shekara zuwa yanzu. Wannan su ne kaɗan daga cikin manya-manyan nasarorin da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu a wannan shekara ta 2021. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama domin ƙara nuna wasu, musamman don a yi jan hankali ga 'ya'ya mata da iyaye, lallai su sani cewa Allah ya ba su haƙƙi, ya ɗora musu nauyi cewa su makiyaya ne, kuma ranar gobe alƙiyama za a tsaida su akan haƙƙin da aka ɗora musu na su kula da 'ya'yansu. Wani da muka kama, zo nan. Usama Tijjani. Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ya shahara, ya ƙware. Aikinsa shine ya nemi lambar mace ta kafafen yaɗa labarai na zumunta, kafar Facebook, WhatsApp da sauransu. Ɗauki lambar ki ya buga miki. Yadda kuke ganin shi haka, inda za a nuna muku hoton da yake tura wa 'yan mata, da sai kun gani. Ya sha kyau, ya sha wanka. Sannan ya ce shi Alhaji ne, mai kuɗi ne shi. Idan kika zo kika same ni a hotel kaza, zan baki naira 50,000, 100,000, 50,000. Ya musu alƙawura. Idan suka zo, bacin ya yi abin da zai yi da su, ya kwashe musu waɗannan wayoyi da kuke gani. Wayoyi 'yan mata ne da ya karɓa daban-daban, daban-daban a hannun 'yan mata.
Abin da ya faru shine ya ɗauki wata yarinya 'yar asalin wannan jiha. Da ya ɗauke ta, ya yi mata waya, ta same shi a Kano. Shi da kuke gani, Usama Tijjani, ɗan shekara 31, ɗan unguwar Ɗorayi ne da ke ƙaramar hukumar Gwale ta jihar Kano. Daga nan ya yi magana da ita ta kafar yaɗa labarai ta sada zumunci. Ta same shi a jihar Kano a wani hotel da zumma cewa zai ba ta kuɗi, bacin ya yi duk abin da zai yi. Dare ya yi, da safe tana wanka ya ɗebe mata wayoyi da 'yan kuɗaɗenta ya gudu. Dama ya yaudare ta, ya sa ta buɗe wayarta. Ta buɗe wayarta, ya samu dama sai ya ringa bin a WhatsApp chat ɗinta da sauran ƙawayenta. Ke wance, kin ga na samu wani 50,000 ce, in kina so gashi ga number, sai ya tura. Su kuma sun sami abin da suke so, suka ringa kiran shi, inda ya ɗauki guda uku daga ciki ya tafi Zaria da su, kuma bacin ya yi duk abin da zai yi ya kwashe musu waɗannan wayoyin. Mun samu rahoto kuma muka gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Za ku ji daga bakin shi, kamar yadda Hausawa suke cewa magana a bakin mai ita ta fi daɗi. Ya sunanka? Kalle su mana. Buɗe bakinka. Usama, a ina kake? Shekara ka nawa? A Kano a wace unguwa? Gwale a ina? A Ɗorayi. Me ya faru ka zo nan? Ya kai kai? Ita wannan ɗin ya kai kai mata? Yi mana bayani.
Ba a
Eh, ita wa? Eh. Wani hotel? A ina ne a Kano? To dama ka santa ne? To kai ina ka samu lambar? Social, wannan social media, Facebook, WhatsApp ko ina ka samu lambar ta, ka gwada?